بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 10 ga watan Jumadal Akhira, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1417, wanda ya daidai da 22 ga watan Oktoba 1996. Idan jama'a ba su manta ba, har yanzu ba mu gushe ba muna bayani game da falala da darajoji na sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa radiyallahu ta'ala anhum ajma'ina. Bayan mun kawo hadisai da ayoyi, sai kuma muke kawo maganganun malamai na Ahlus sunna waɗanda suka gabata tun daga farkon musulunci har zuwa wannan zamanin da muke rayuwa. A jiya mun kwana akan Shekul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi. To wannan magana ta Ibn Taymiyyah muke ganin saboda muhimmancin ta za mu sake ɗauko ta tun daga farko. Dama muka ce Ibn Taymiyyah ya rasu hijira Annabi na da shekara 728, yau shekarar shi 689 da rasuwa, alaihi rahmatullah. Ibn Taymiyyah a cikin wannan littafi nashi Al-Aqidatul Wasitiyya ya ce faslun, ya ce ga wani fasli, wa min usuli ahli sunna wal jama'a, yana daga cikin tushen addinin ahli sunna da sauran jama'ar musulmi, salamatu qulubihim wa alsinatihim li ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, kuɓuta da kuma tsarkin zuciyarsu game da sahabban Annabi. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ahli sunna suna girmama su a zuci kuma suna girmama su a harshe, ba sa cin mutuncinsu kamar yadda 'yan Shi'a suke yi. Kama wasafahumullahu bihi fi qawlihi ta'ala, kamar yadda Allah ya siffanta su ahli sunna da ya ce: wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. A cikin Suratul Hashr aya ta 10, Allah madaukakin sarki ya ce waɗanda suka zo a bayan waɗannan sahabbai suna addu'a suna cewa: ya Ubangiji, kai mana gafara da mu da ‘yan uwanmu da suka rigaye mu lahira da imani. Allah, kada ka sanya ƙiyayya da gaba a cikin zukatanmu game da mumine waɗanda suka gabata. Ya Allah Maɗaukakin sarki, kai mai tausasawa ne kuma kai mai rahama ne. Wa ta'atan nabi sallallahu alaihi wa sallama fi qawlihi, kuma ahli sunna suna girmama Annabi saboda yi wa suna girmama sahabbai saboda yi wa Annabi ta'a. Annabi ya ce: la tasubbu ashabi, kar ku zagi sahabbaina. Fa wallazi nafsi biyadihi, Annabi ya ce na rantse da Allah wanda raina ike a hannun shi, law anna ahadakum anfaqa misla Uhudin dhahaba ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Ma'aiki ya ce wallahi da ɗaya daga cikin ku zai ciyar da zinaran da ya kai girman dutsen Uhudu, a samu wani sahabi shi kuma ya ba da tashi sadaka wadda take ta mudu guda na dabino. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce kai da ka bayar da zinaran da ya kai girman dutsen Uhudu bai kai gwargwadon ladan da wannan sahabi ya bayar na mudu guda ba. Annabi ya ce ma kai bai ma kai rabin ladan shi da ya samu ba, ma'ana rabin mudun da ya bayar da sadaka ya fi zinaran ka wanda ya kai girman dutsen Uhudu lada a wurin Allah, saboda shi sahabi ne. Asalin wannan hadisi, kamar yadda na fara gaya mana jiya, Bukhari da Muslim ya sun ruwaito cewa rikici ya faru na rashin fahimta tsakanin Abdurrahman ibn Auf da Khalid ibn Walid. A ƙarƙashin wannan rikici ne Annabi ya faɗa haka. Ma'ana isu isu sahabbai bai halatta su zagi junansu ba, balle kuma a samu wani matsiyaci a ƙarshen duniya ya zo yana zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Isu isu din martabobinsu da darajarsu, in kana ƙasa da wannan to wancan na sama ya fi ka daraja, bai halatta ka zage shi ba, balle kuma a ce an samu wani ƙarshen duniya yanzu ya zo yana zagin su. Wa yaqbaluna ma jaa bihi kitabu was sunna. Ibn Taymiya yake ahli sunna suna karɓan abin duk da Qur'ani da sunna ya zo da shi, wal ijma'u, da duk abin da ijma'i ya zo da shi, min fada'ilihim, na falalolin sahabbai, wa maratibihim, da kuma matakan su wajen daraja. Mu ahli sunna muna karɓan duk abin da ya zo Qur'ani da sunna da ijma'i na falala da kuma darajojin su sahabbai din. Ibn Taymiya ya ce wa yuqirruna bima tawatara bihi an-naqlu an amiril mu'minina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa ghayrihi min anna khayra hadhihi al-umma ba'da nabiyha Abu Bakr thumma Umar. Ahli sunna suna karɓan abin da riwayoyi suka zo da shi ta hanyoyi masu yawa daga amirul mu'minin Sayyidina Ali ibn Abi Talib da shi da wasu sahabbai. Sayyidina Ali shi da wasu sahabbai suka ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi alheri bayan wannan a cikin wannan al'umma bayan annabi to sayyidina Abubakar. Ma'ana a cikin wannan al'umma wanda ya fi kowa alheri bayan annabi sallallahu alaihi wasallama sai Abubakar, summa Umara, summa Umar, sannan sai Umar. Aqidar ahli sunna kenan. Wa yusallisuna bi Usmana, ahli sunna suka ce na uku kuma shine Usman. Wa yurabbi'una bi Ali radiyallahu anhu, sannan na huɗu shine Sayyidina Ali, kama dallat alaihi al-athar, kama yadda hadisai suka nuna. Wa kama ajma'a as-sahabatu ala taqdimi Usman fil bai'a, kama kuma yadda sahabbai suka haɗu akan gabatar da Usmanu a wajen mubaya'a da suka yi mishi bayan rasuwar Sayyidina Umar. مع أن بعض أهل السنة كانوا قد اختلفوا في عثمان وعلي رضي الله عنهما بعد اتفاقهم على تقديم أبي بكر وعمر أيهما أفضل. Tare da cewa an samu wasu daga ahlus sunna sun yi saɓani tsakanin Usmanu da Aliyu wane ne ya kamata ainihin wato da a gabatar wajen falala, bayan su ahlus sunna din hatta waɗannan din an samu sun haɗu akan cewa Abubakar da Umar ne ke gaba. To amma tsakanin Aliyu da Usman wane ne ya fi falala? Faqaddama qaumun Usmana, wasu mutane suka ce Usman ne yake gaban Aliyu, wa sakatu, sai suka ja baki suka yi shiru. Aw rabba'u bi Aliyin, wasu kuma suka ce na huɗu dai shine Ali. Wa qaddama qaumun Aliyan, wasu kuma suka ce Aliyu ne ke gaban Usmanu. Wa qaumun tawaqqafu, wasu kuma sai suka ce to su dai ba za su iya cewa Aliyu ya fi Usmanu falala ko Usmanu ya fi Aliyu falala ba, amma wajen khalifanci to Aliyu yana ƙasa sannan Usman na sama da shi, amma wajen falala sai suka ce su ba san abin da za su ce ba. Haka wasu suka ce lakin istaqarra amru ahli sunna ala taqdimi Usmana thumma Aliyin, ya ce sai dai al'amarin ahli sunna baki ɗaya daga ƙarshe ya haɗu akan cewa dai Usmanu ne ke gaba sannan Aliyu. Wannan Ibnu Taymiyya ne yake wannan magana fa, da alƙalamin shi ya rubuta wannan magana. Na aka samu wani jahilin ɗan Shi'a ya zo saboda ya san ahli sunnan ba karatu suke ba, ya ce ai Ibnu ya ce zamanin Ibnu Taymiyya ma ba a san kalmar ahli sunna ba, ba a amfani da ita, wai ba a wuce shekara 100 da fara amfani da kalmar ba. Alhali gashi Ibnu Taymiyya yana faɗin ta cikin littafin shi fiye da shekara 600. In ba kuka zauna ba ku yin karatu haka kowane ɗan bid'a ya taso sai ya mutsuke ku, ku ce da gaskiya amma sai a mutsuke ku tunda ba ku karatu. A sunnan ma kuna gaba da ita, kuna cewa ku ahli sunna, sunnar ma kuna gaba da ita, yaushe Allah zai taimake ku ku fahimce ta? Duk dan bid'an da ya taso ya je yo karatu sai zo sai ya mutsutsuke ku gaba ɗaya, tunda sunnar kuma gaba kuke da ita. Yadda yake dan bid'a kuma kun zama yan bid'a kenan. Allah ya kiyaye. Wa in kanat hadhihi al-mas'alatu mas'alatu Usman wa Ali laysat min al-usul allati yudallalu al-mukhalif fiha 'inda jumhur ahli sunna. Yace ko da yake wannan mas'ala ta cewa Ali ne yafi falala ko Usman a wurin malaman ahli sunna, wannan matsala ba ta daga cikin wadda za a batar da mutum a kanta. Ma'ana dan ka ce Aliyu ya fi Usmanu falala ba za a ce ka bata ba, amma dai dole ka yadda da khalifancin Sayyidina Usman. Akan haka zaka samu wasu daga cikin malaman ahli sunna da suka gabata suna gabatar da Sayyidina Ali akan Sayyidina Usman. Kamar wa? Kamar al-Imam Abdurrazzaq mai littafin al-Musannaf, yana cikin ainihin aqidar shi tare da cewa malami ne ɗaya cikin malaman ahli sunna, amma yana gabatar da Sayyidina Ali wajen falala akan Sayyidina Usman. Amma wajen khalifanci ya yadda cewa Usman ne yake gaba sannan Ali, amma falala fa sai yake Aliyu ne. To amma malaman ahli sunna ba za su batar da kai akan wannan matsalar ba. Mun fahimci wannan da kyau ko? Lakin allati yudallalu fiha mas'alatul khilafa, Ibnu Taymiyya ya ce mas'alar da za a iya buɗe baki a ce wane ya bata ita ce mas'alar khalifanci. Wa zalika annahum yu'minuna anna al-khalifata ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallama Abu Bakr wa Umar thumma Usman thumma Ali. Ahli sunna baki ɗaya sun haɗa akan imani da cewa bayan ma'aiki to khalifa na gaske wanda i cancanta shine Abubakar, sannan Umar, sannan Usmanu, sannan Aliyu. Wannan aƙidar ahli sunna kenan baki ɗaya. Amma Khumaini la'anatullahi alaihi a cikin littafin shi Al-Hukumatul Islamiyya a shafi na 57 ya ce waɗannan shekaru tun daga mutuwar annabi har zuwa khalifancin Aliyu sun zauna shiru ne babu khilafa, saboda bai yadda da khalifancin Abubakar ba, bai yadda da khalifancin Umar ba, bai yadda da na Usmanu ba. Wai musulmi sun zauna ne a aikin banza a wannan lokacin, babu halifanci, babu jagorancin musulunci, sai sanda Aliyu ya karɓa. Abinda Khomeini ya faɗi kenan.
Duk hadisan da ma'aiki ya faɗi dangane da khalifanci a bayan shi, duk baki ɗaya Khomeini ya sanya la'anannan alƙalamin shi, duk ya share waɗannan shekarun. Ka je ka ɗauki wannan littafin ka karanta. In ka zauna da jahilci, wallahi tallahi za ka zauna cikin baƙin ciki, kuma ka mutu cikin shi, kuma ka tashi a cikin shi a tunkuɗa ka wuta, saboda ka zauna da jahilci. Ku su daina aiko muku da mujalla daga Iran, ba a fahimta. Ku ce su aiko muku da Alkafi fil Usul, Alkafi fil Furu, su aiko muku da Wasailu Shi'a, su aiko muku da Alhukumar Islamiyya, Tahrirul Wasila, Kashful Asrar da manyan littattafai na Shi'a. A nan ne za ku ga aƙidojinsu, Tafsirul Qummi, Tafsirul Mizan, duk su rinka aiko muku da waɗannan mana. Amma sai su rinka aiko muku da mujalla, duk wannan ƙarya ne da bankaura. A aiko muku da littafi, a nan ake fahimtar addini a cikin shi. Allah ya kiyaye. Mun fahimci wannan da kyau ko? To shine sai yake cewa wa man ta'ana fi khilafati Ali, duk wanda ya soki halifancin Sayyidina Ali, wa man ta'ana fi khilafati ahadin min haula. Ibn Taymiyyah yake duk wanda ya soki halifancin ɗaya daga cikin waɗannan guda huɗu ɗin nan da muka faɗi, fa huwa adallu min himari ahlihi, wannan mutum ya fi ɓacewa fiye da jakin da ya ɓacewa masu shi. Ka san jaki in ya ɓata, dama jaki bai ɓata ba ma yaya, in ya tunkuɗa kan shi gaba ɗin nan tafiya yake sai inda aka taro shi. To ina a ce jaki ya ɓata? To duk wanda ya soki khalifancin Sayyidina Abubakar ko Usmanu ko Aliyin ko a Umar, to wannan mutum ya fi jaki ɓata. A takaicen takaita abin da Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyya Al-Harrani Ad-Dimashqi ya faɗi kenan. Sai kuma Imamu Da'awa Al-Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab An-Najdi rahimahullahu. Wannan babban malami na daga cikin malamanmu na Ahlus Sunna waɗanda aka zalunta, aka cuta, aka yi ta yaɗa sharri a duniyar musulunci game da shi. To me yasa ba a ɗauko muku littattafan shi ana cewa ga abin da ya faɗi a cikin littafin shi? In haka ne, yana da littattafai, ya rubuta littafi sun kai guda 500. Muhammad ibn Abdul Wahab yana da littattafai ya rubuta sun kai guda 500. Me yasa sai a ce muku shi kaza kaza ne, amma sai a ce amma kar ku karanta littafin shi? A ce shi kaza kaza ne, sai a ce ku duba littafin shi mana. Ibn Arabi, ɗaya daga cikin shugabannin yan ɗariƙa da ya rasu can zamani a can ƙarni na bakwai, ai yana da littafi Futuhatul Makkiya. A cikin wannan littafi wani irin kafirci ne bai kawo ba? Duk irin kafircin shi in muka kawo sai mu ce ku je ku duba littafin mana. To mu ma in aka ce ai Ibn Abdul Wahhab ya ce kaza, sai a ce ku je ku duba littafin shi kaza mana, amma sai a ce kada ku karanta. To ashe ƙarya ne kenan. Ai kowa ya fahimta ko? To wannan Muhammad ibn Abdul Wahhab ya rasu hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1206, yau shekarar shi 211 da rasuwa. Allah madaukakin sarki ya ji kanshi. Gashi shi ma yana da littafi aqida, sunan littafin Aqidatu Muhammad bin Abdul Wahhab. Gashi a cikin wannan littafi a shafi na 3 ya ce wa uminu bi anna nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama khatamun nabiyyina wal mursalina. Yace ni Muhammad bin Abdul Wahhab, wanda ake ce mana Wahabiyawa saboda shi fa, to yanzu shine yake jawabi da alƙalamin shi, ya ce ni Muhammad ibn Abdul Wahhab na yi imani da cewa lallai annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shine cikamakin annabawa da manzanni. Wala yasihu imanu abdin hatta yu'mina bi risalatihi, kuma imanin wani bawa cikin bayan Allah ba zai inganta ba sai mutum ya imani da manzancin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, wa yashhada bi nubuwwatihi, kuma sai mutum ya shaida da annabcin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Abinda Muhammad ibn Abdul Wahhab ya faɗi kenan game da haƙƙin Annabi. Amma duk baki ɗayan malaman ɗariƙa yawo suke cewa Muhammad bin Abdul Wahhab bai yarda da Annabi ba, bai san darajar Annabi ba. Sharri ya kai ma tun a zamanin shi suke cewa wai yana da awar shi ma annabi ne. Duk sharrin da suka yi sai da Allah madaukakin sarki ya tona asirin su, saboda me? Ya tashi ya karantar da ƴaƴan shi da jikokin shi, sun tashi sun rubuta sun yi da'awa. Babu abin da ka isa ka faɗi game da da'awa ta Muhammad ibn Abdul Wahhab sai an samu wani da zai zo ya warware duk sharri da makircin da ka kulla. Ai ga littafin shi nan, Kitabut Tauhid, ku je ku duba mana ku ga abin da ke ciki. Dan me suke hana ku karantawa? Sai ya ce babin kaza, sai ya ce Allah ya ce, Annabi ya ce, sahabi kaza ya ce. Dama mai Ibn al-Qayyim ya ce al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala sahabatu laysa bitamwihi. Yace ilimi a ce Allah ya ce, Annabi ya ce, ba laifi a ce sahabi ya ce. Abinda Muhammad bin Abdul Wahhab ya a littafin kenan. Ku je ku ɗau littafin mana, Kitabut Tauhid, ku duba. Jikokin shi suka zo suka yi wannan littafi sharhi. Yana da jika a Sheikh Sulaiman ibn Abdullah ibn Muhammad bin Abdul Wahhab ya yi sharhi Taysirul Aziz Al-Hamid.
Yana cikin yin wannan sharhi aka samu Ibrahim Basha, ɗaya daga cikin sarakuna na ƙasar Turkiya a wancan lokaci, ya shigo garin su Dir'iyya. Aka ce wannan matashi ya damu shehunan mu da zagi da kaza da kaza da kaza, da yake dukkan su baki ɗaya batattu ne, da ba sai a ce a zo da abin da yake faɗi ba. Aka kama shi, aka je da shi makabarta, aka saki bindiga akan shi da sojoji, sai da aka yi fata-fata da naman shi. Wanda ya littafin Taysirul Aziz Hamid wanda muke karanta da ran Juma'a, ya zo ƙarshen babi zai shiga babu taswir, suka kashe shi. Sai ibowa aka daga sharhin Fathul Majid na ɗan uwan shi aka cika sa. To me yasa suka kashe shi? In gaskiya ne a zauna a yi muƙabala mana. Abin da ake a ilimi, duk wanda ya buɗe baki ya ce wani kafiri ne, to ba faɗa ya zo ba, ya zo magana ne ta ilimi. A zo a yi magana akan ilimi mana. Mun fahimci wannan da kyau ko? Wan shi kuma ɗaukan shi suka yi, suka saka a tukunya, suka dafa yadda ka san ake dafa ganda, da ran shi da komai, suka mai ɗaurin kwandon goro, suka saka shi a ciki, suka zuba ruwa, suka kunna wuta, suka ɗora a murhu, sai da ya dahu ya raɓe, suka je bayan gari suka zubar. Ba komai ba illa an kala rabbi Allah, dan ya ce kadai Allah za a bautawa. Mun fahimci wannan? To sa'an nan aka samu ɗaya jikan na Muhammad bin Abdul Wahab mai suna Sheikh Abdulrahman, ya zo shi kuma ya aiki akan Taysirul Aziz Hamid, ya mai da shi Fathul Majid, ya zo ya sake aiki akan Fathul Majid, ya mai da shi Qurratu Uyunil Muwahhidina. Ba Qurratul Uyun wanda ake karanta a nan na yan batsa ba. Akwai littafi Qurratul Uyun na mazinata da ake karantawa a ƙasar nan, sai ka samu katon malami da naɗi irin na maguzawa a soro yana biya maka wannan karatu. Qurratul Uyun, wai duk mace in ta taho ka san surarta. Yanzu wannan ba karatun mazinata ba ne, amma kuma a soro ake karantar da wannan littafin a nan ƙasar. To ba wannan ba, wannan suran Qurratu Uyunul Muwahhidin, sanyin idan masu ɗayanta Allah, sharhin ya shi ma na Kitabut Tauhid. Waɗannan littattafan ka je ka karanta suka ga abin da ke ciki mana. Dan menene za a ce muku Muhammad bin Abdul Wahhab bai ƙaunar waliyai? Yanzu za ka zo ka ji abin da yake faɗi. To ga abin da ya faɗi game da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce wa anna afdala ummatihi Abubakar Siddiq. Ni Muhammad dan Abdul Wahhab na yi imani da cewa wanda ya fi kowa falala a cikin al'umma Annabi Muhammad shine Abubakar Siddiq. Don haka kaga da yan ɗariƙa da yan Shi'a ba sa son Muhammad bin Abdul Wahhab, saboda ya yi faɗa da Kiristoci da Yahudawa da yan ɗariƙu duk baki ɗayansu. Samun sarki Saudi yayi, shi yasa kaga duk inda ɗan ɗariƙa yake bai ƙaunar ƙasar Saudi Arabia, duk inda ɗan Shi'a yake bai ƙaunar ƙasar Saudi Arabia, sai ya ce ai ƙasar Wahabiyawa ce. Yayi da sauƙi kenan, wani ma buɗe baki zai kai sai ce ƙasar Yahudawa ce. Sarki Saud, kakan su Fahad, wannan a lokacin shi ne Muhammad bin Abdul Wahhab ya bayyana yana saurayi, ya zo ya fara da'awa. Sai irin waɗannan malamai na maguzawa suka fara kawo kuka, wannan yaro fa yana zagin waliyai. Su baki ɗaya waliyai ne abin da ya dame su, yana zagin waliyai, ya kamata a hana shi karatu. Sai sarki Su'ud ya yunkurin zai hana, sai Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce wallahi in ka hana wannan karatun Allah zai hallaka ka. Ka tara mini su baki ɗayan su, ina da magana da su. In dai da gaske ake, shekara 30 su kuma wannan shekara 70, wannan shekara 60, a tara su a yi jawabi mana. Sai a ce a hana, an kuka ce a hana ba ku da gaskiya kenan, a yi a taru a yi muƙabala mana. Suka zo ga sunan da kima-kiman naɗi irin na maguzawa, aka zo aka fara, sai aka ce to wai za a ji kunya aka yi wannan abu? Ce a'a sai an yi. Aka ce a'a za a ji kunya. Haka aka yi rufa rufa. Sarki Su'ud ya ce to ko ku zauna a yi muƙabala da ku, gaskiya in tana tare da ku mu bi ku mu hana shi, ko kuma ku zauna a yi, idan gaskiya na tare da shi mu hana ku mu bi shi, ko kuma in ba haka ba ya nuna akan ƙarya kuke, akan gaskiya yake. Suka ce to sun yadda kada a yi. Ya ce to akan ƙarya kuke, shi kuma akan gaskiya yake. Saboda haka daga yau baki ɗaya, ya ce ƙasar Hijaz, lokacin nan ƙasar Hijaz, ya ce ba sauran ɗariƙa. Duk wata ƙubba da aka gina akan wani kabari aka je aka share ta. Duk wani mai ɗariƙa aka ce ko ya zauna a ƙasar ya musulunci, ko kuma in zai ɗariƙa ya fita ya bar ƙasar. To aka tsarkake ƙasashen, shi yasa daga ƙarshe aka sawa ƙasar Saudi Arabia daga Saud. Da Hijaz ake cewa ƙasashen Laraba, to sai aka zo Saudi Arabia sanadin sunan wannan sarki. Shi yasa zaka ga duk ƴan ɗariƙa ba su son Muhammad bin Abdul Wahhab, ba su son sarki Saud, ba su son ƙasar Saudi Arabia, wai dan an kura kakanninsu sun kasa zaman muƙabala. Mun fahimci wannan da kyau jama'a? To mu ma yanzu abin da muke cewa kenan, duk wani munafunci da gwamnati take da waɗannan sarakuna, wallahi sai kun daina. Idan su Malam Abubakar kuma sun sassauta muku, Allah mu ba za mu sassauta muku ba. Sun sassauta muku an ta rufawa, a fito karar ai muƙabala, mai muƙabala da ku. Duk ku daina wani kuri wai an ce wai a fito da malam ai muƙabala yaƙi. Da yaushe aka yi wannan tarihi? Muna da rai? Da yaushe aka yi wannan ya zama tarihi? To in kun ce haka, to mu ku fito mu yi da ku mana. In kuma ba a bari ba, Cewa dai kafiri kafiri ne har abadan abidina, ba za mu daina ba. Ɗaya kenan. Duk wanda ya zama kafiri, yana ɗariƙa Tijjaniya ne ko yana kowace ɗariƙa, shi a yake ko me yake, duk abin da yake in ya kafirta za mu ce kafiri. Ashe idan hukuma na son zaman lafiya, to abin da za ta yi shine ta tattaro mu da mu da ƴan ɗariƙa, a zo a zauna. Mu dai mun ce duk wanda ke da aƙida irin ta Tijjaniya kafiri ne, kafirci batatan irin na Fir'auna. Bai halatta a bi shi sallah ba, bai halatta a ciyan kanshi ba, in ya mutu ba a yi mishi sallah ba, a yi mishi sallama an gamu da shi. Yadda ka ga mushe haka yake. Aqidar mu kenan kai tsaye, daga bakin mu kuke ji. Duk wanda zai gaya maka wai ƙarya ne, daga bakin mu. Aqidar mu kenan da ku. Mun raba masallacin Juma'a da na Idi da kwata da makabarta da ku, kuma har abada ba za mu haɗe da ku ba sai in ku musulunta. To idan wannan abu ya buwaye ku, ku kai ƙarar mu, a zo a zauna da mu da ku, a zo a yi muƙabala, a tabbatar da abin da yake gaskiya. In ko ba haka ba, wai cewa a rirrifa ba yadda kai zai haɗu tsakaninmu da ku kuna kafirci ba, wallahi kanmu ba zai haɗu ba. Mun fahimci wannan da kyau ko? To abin da Sarki Su'ud yayi kenan. To shi yasa sai suka zo suna ta sharri ƙarshe. Shi yasa Muhammad bin Abdul Wahhab ya rubuta wannan, aka je aka yada wa jahilai wai Muhammad bin Abdul Wahhab yana zagin sahabbai, Muhammad bin Abdul Wahhab bai yarda da manzancin ma'aiki ba, Muhammad bin Abdul Wahhab bai yarda da karama waliyai ba. To shine yanzu ka saurara ka ji, shi yake faɗin wannan magana. Yace na yarda cewa mafi falalar wannan al'umma shine Sayyidina Abubakar, thumma Umar al-Faruq, sannan sai Umar al-Faruq, thumma Usman bin Nurayn, sannan sai Usmanu, thumma Ali al-Murtada, sannan sai Sayyidina Ali yardajjan Allah, thumma baqiyatul ashara, sannan sai waɗannan sauran guda 10 waɗanda an lissafa su a jiya, thumma ahlu Badr, sannan sai waɗanda suka halarci yaƙin Badar, thumma ahlu shajara, ahlu bai'atir Ridwan, sannan sai mutanen da suka yi manzon Allah ainihin mubaya'a a ƙarƙashin bishiya da Allah yake laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara, ya ce sa'an nan sai su, thumma sa'irus sahaba, thumma sa'irus sahaba, sa'an nan sai sauran sahabbai radiyallahu anhum, Allah ya kara musu yarda. Yanzu Muhammad bin Abdul Wahhab ne yake faɗin wannan kalmar fa. Duk wani da zaka ji ya ce maka ai Muhammad bin Abdul Wahhab bai son sahabbai, to gashi yanzu littafin shi ne aka ɗauko ake karanta wannan aqidatu Muhammad bin Abdul Wahhab. Yake cewa wa atawalla ashab rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, ni Muhammad bin Abdul Wahhab ina ƙaunar sahabban manzon Allah, wa azkuru mahasinahum, ina faɗan kyawawan halayensu, wa atarabba anhum, ina cewa radiyallahu anhum, wa astaghfiru lahum, ina roƙa musu gafara, wa akuffu an masawihim, duk wani mummunan abu na sahabbai ina kama bakina, wa askutu amma shajara bainahum, ina kuma kame bakina game da fitintunu da suka faru a tsakaninsu. Wa a'taqidu, ya ce ni Muhammad ibn Abdul Wahhab ina kudurce cewa fadlahum, ina kudurta falalarsu, amalan bi qaulihi ta'ala, saboda magana Allah madaukakin sarki da Allah yake wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Mun fasara wannan aya. To wannan aya ya ce saboda Allah ya faɗa haka, dan haka ne yadda da sahabbai. Sai ya ce wa atarabba an ummahatil mu'minina, ina roƙawa uwayenmu matan annabi ɗin nan, to ina roƙa musu Allah yarda da su, al-mutahharat, waɗanda suke tsarkaka, min kulli su'in, daga duk wani mugun abu. Wannan mun riga mun kama hallin shahid game da sahabbai, amma saboda cewa da ake Muhammad bin Abdul Wahhab yana zagin sahabbai, yana zagin matan annabi da waliyai, shi yasa za mu karasa ku ji abubuwan da yake cewa. Gashi ya ce ya yarda da matan annabi ne musu du'a'i ko? To duk wanda ya gaya maka aka san haka sai ka ce ƙarya kake yi, kai zindiki ne. Mun fahimci wannan. Yace wa uqirru bi karamatil awliya'i, ya ce ni Muhammad bin Abdul Wahhab ina tabbatar da karamomin waliyai, wa ma lahum min al mukashifat, ya ce kuma da duk wasu darajoji da Allah yake buɗe musu suke iya gani ko fahimta na wani abu wanda bai kai darajar su ba bai iya fahimta haka, ya ce ina tabbatar musu da haka. Sai ya ce illa annahum la yastahiquna min haqqillahi ta'ala shay'an, sai dai waliyai ba su cancanci a ba su wata daraja cikin darajojin Allah ba ko ƙwaya ɗaya. Allah a ban mishi darajar shi, amma su ma a tsaya akan tasu. To wai wannan magana ce irin ta sai a ce ai kun ji zai san waliyai saboda ya ce ka ɗauki haƙƙin Allah a ba su. Mun fahimci wannan da kyau ko? Wala yutlabu minhum ma la yaqdiru alaihi illa Allah, ya ce kuma bai halatta a nemi wani abu a wurin waliyai ba wanda ainihin ba wanda yake da ikon yin shi sai Allah. Bai halatta ka je ka faɗi kana birgima shehu ya baka ɗako ya baka kaza ba. In kai haka shikenan ka kwance ainihin matsala tsakaninka da Ubangiji, ma'ana ka ɗauki ɓangare na rububiyya ka danka a hannun shehu, shikenan ka fita addinin musulunci. Mun fahimci wannan? To abin da Muhammad ibn Abdul Wahhab ya faɗi kenan. Yasa duk sanda wani ɗan shi'a ya ce maka ai Muhammad ibn Abdul Wahhab yana zagin sahabbai, shi ma ai yana zagin shehu ne, ka ce a wannan littafin nashi.
Duk littattafan shi da ya rubuta muna da su, duk littattafan Ibn Taymiyyah mu muna da su a hannunmu. Duk wani wanda zai tsone maka ido game da Ibn Taymiyyah ko Ibn Abdul Wahhab, ka ƙaryata shi kai tsaye, muna nan da littattafan su baki ɗaya, alhamdulillahi rabbil alamin. Mun fahimci wannan da kyau, ta suke irin su ne masu yin addini da mujalla. To wannan abin da Ibn Abdul Wahhab ya faɗi kenan. To waɗannan malamai da muka lissafa tun daga jiya har zuwa yanzu, dukkan su Allah ya musu rasuwa, Allah ya ji kansu. To yanzu sai malaman mu na Ahlus sunna waɗanda suke da ransu a yanzu suke rayuwa, shi yasa za mu ɗauko su kuma mu ji menene suka faɗi game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga wani babban malami a ƙasar Sham, shi kuma a Dr. Sheikh Umar Sulaiman Al-Ashqar, a cikin wannan littafi nashi Ahlus Sunna wal Jama'a Ashabul Manhaj al-Asil wa Sirat al-Mustaqim. Ma'ana Ahlus sunna da sauran jama'an musulmi su ne waɗanda suke kan tafarki na asali da kuma hanya mai kakkiya. Ga sha wannan littafi nashi shafi na 53, me wannan malami ya faɗi game da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam? Yace albabul ashir, babi na 10, tawalli jami'a ashabi sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama alkiram. Yace nuna ƙauna ga dukkanin sahabban ma'aiki wa alihil kiram da kuma mutan gidan shi masu girma. Tawalli jami'a sahabati rasulillahi wa alihil kiram, nuna ƙauna ga dukkan sahabban ma'aiki da mutanen gidan shi masu tsarki. Yace wa ahli sunna yuhibbuna ala baiti rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace mu ahli sunna muna nuna ƙauna ga ainihin mutanen gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. In aka ce mutanen gida, shin ana nufin mutum uku kawai? Da Alhassan da Husaini da Fatima da Aliyu kadai su ne mutan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam? A'a, mutan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam hadda matan shi da sauran ƴaƴan shi da sauran jikokin shi. To duk gaba ɗayan su mu muna ƙaunar su, ba waɗannan kawai muke ƙauna ba. Ku sani da cewa hatta Alhassan fa ƴan Shi'a ba su cika nuna mai ƙauna ba, wai saboda ya ɗauki wannan kujera ta khalifanci da Sayyidina Ali ya rasu. Sanda aka kashe Sayyidina Ali, sai shi Alhassan ya ɗauki wannan kujera ta khalifanci, ya ce wa Muawiya, ni ba zan yi faɗa da kai ba, in dai kujera ce zo ka hau. Wai wannan mika kujera da ya sai suka ce shi ma ya ainihin yi laifi, dan menene ya ɗauki khalifanci ya bayar da Muawiya? Dan haka wasu ƴan Shi'a su ma ba su ƙaunar shi. Yasa kullum sai ka ji Husaini kadai, Husaini kadai, dan su samu shubha, ai Yazidu ai ya kashe ai Husaini, ai kaza kaza kaza. Za mu zo akwai babi na khalifanci a cikin wannan littafi da muke wa sharhi al-Ibana din, za mu zo duk za mu kwanta labarin wannan rikici insha Allah ta'ala. Wa sahabatihi al-kiram, ya ce kuma mu ahli sunna muna son sahabban Annabi masu girma. Wa ya'tarifuna lahum jami'an bil fadli, ahli sunna baki ɗaya suna furci da cewa sahabbai na da falala. Wala yatawallawna ta'ifatan minhum duna ta'ifa kama taf'al al-firaq ad-dalla. Yace su ahli sunna ba sa nuna ƙaunar wasu sahabbai kawai su nuna kiyayya su ga wasu sahabbai kamar yadda wasu batattun kungiyoyi suke. Wa yatarabbawna anhum, mu ahli sunna baki ɗaya muna cewa sahabbai radiyallahu anhum. Wa yad'una lahu, ahli sunna su ne wa sahabbai addu'a. Wala yasubbunahum, ahli sunna ba su zagin sahabbai. Duk wanda ka ji ya zagi sahabi ba ahli sunna ba ne, dan Shi'a ne kuma kafiri ne. Mun fahimci wannan ko? Ya kamata kowa ya fahimci wannan. In za a shi yasa muka ce muku da'awar mu ta sha bamban da duk wata da'awa da ake. Ba za mu karantar da kai mai aqida kaza kafiri ba ne, mai aqida kaza kafiri, kuma gobe a zo a jona ka mu'amala da shi. Duk wanda kuka ji mun buɗe baki mun ce kafiri ne a nan, muna nufin kafircin iri ɗaya ne da duk wani kafiri da kaji Allah yana ba da labarin shi a da can da kuma yanzu, babu bambanci. Ba za mu ce maka wani kafiri ba ne gobe kuma in kaga ai shi to ai larura ce. Larura kai ka fada larura, larura wai ai larura ce za a kuɓutar da ita. Kafiri ya daura maka aure, kai ka yadda da wannan? In ita mu'mina ce kenan, in kuma ita kafira ce, dan menene zaka je ka auri kafira? Mun fahimci wannan da kyau ko? Saboda haka addinin musulunci bai san kwana, bai san munafunci. In za ku yi shi da gaske ku. Shi yasa ko ga Allah ya wulaƙanta wasu mutane, sai a ce wani kafiri ne, kuma gobe sai a ce to in ya mutu wannan larura ce a ci gadon shi. Ƙarya kuke wallahi, wannan ƙarya kuka yi wa Allah. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw kazzaba ala Allah. Ba wanda ya fi kowa ƙarya da zalunci fiye da wanda ya ƙarya danganta da Allah ko kuma ya ƙaryata abin da Allah ya ce. A zo a ce wani kafiri ne kuma a ce ya halatta ya ɗaura aure a karɓa, in ya mutu za a ci gadon shi. Wallahi kun yi wa Allah ƙarya, babu wannan a cikin matuƙar dama matasa haka Allah ya bayyana cikin Alƙur'ani, iz qamu fa qalu rabbuna rabbus samawati wal ardi. Haka duk inda za a samu gyara sai ga matasa za su tsaya su ce kai ba mu yadda ba. Amma irin waɗannan da suke gugguɓin ɗariƙa, shi yasa ƙa'ida wurin malaman hadisi, idan kai da can tantagare ɗan bid'a ne, in ka shigo cikin Ahlus sunna sai dai ai fakin ɗinka, sai dai a rinka ɗora maka kwandon shara. Ko ka yi karatu sai a ce ba a san malanta ka, saboda ka riga an yi maka allurar guba, ta riga ta shige ka, kana nan kana ganin yan bid'a da sauran kima. Duk inda aka tafi da kai sai ka kawo mutane tarnaki.
To haka suka yi ta wa mutane. Duk kun kewaya kun ce mutanen nan kafirai ne, kuma sai ku zo ku ce to amma larura ce a ɗaura aure su karɓa. Ƙarya kuke wallahi, babu wannan larura a musulunci. Kamar sai malami ya buɗe baki ya ce zuwa wurin boka kafirci ne, zuwa wurin yan bori kafirci ne, larura na faruwa kuma sai ya ce ai larura ce. Ƙarya ne, babu larura a cikin addinin musulunci da ta halatta zuwa wurin boka ko ɗan bori, har abada babu. Manzo Allah ya zo da duk magani na jiki da na ko ina ne, sallallahu alaihi wasallama. Haka ya ce alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. To shi yasa wannan da'awar ta saba wadda kuka saba ji, a zuwa cewa na kafiri kuma gobe sai ka ga mutum wai kuma yana hudda irin ta musulmi da musulmi da wannan kuma da yake kafiri. To wannan ƙarya ne, babu wannan a cikin addinin musulunci. Don haka wannan malami ya ce wala yasubbunahum, ahli sunna ba su zagin sahabbai, wala yal'anunahum, ba su la'antar sahabbai, wa yasfahunahum, ahli sunna ba su cewa sahabban annabi wawaye ne, kama taf'alu firaqu ballal aw firaqu balal, kamar yadda batattun kungiyoyi kamar yan shi'a suke yi. Wa yaskutuna alal mufabala fi ma bainahum illa fi ma ja'at bihi nususu. Ahli sunna suna yin shiru game da cewa sahabi kaza ya fi sahabi kaza daraja, sai dai inda nasi ya zo karara, inda nasi ya ce annabi ya ce wani ya fi wani falla sai su ce, amma in ba haka ba ba sa yi da ƙarya kawai. Kama qaddamat fama qaddamathu qaddamuhu, duk inda nasoshi suka ce wane ne ke gaba, Ahlus sunna sai ce wane ne ke gaba. Wa ma sakatat anhu sakatu anhu, duk inda nasi ya shiru su ma Ahlus sunna sai su shiru. Wa yamsiku ulama ahli sunna amma shajara baina sahaba, malaman ahli sunna suna kame bakin su game da rikicin da ya faru tsakanin sahabbai. Wa yaquluna, malaman ahli sunna suna cewa tilka fitnatun asama Allahu suyufana min an tataharraka fiha, wannan fitina ta sahabbai Allah ya kiyaye takubban mu ba su sha jinin kowa ba. Falana kuffa alsinatana anil khawd fiha, to mu ma kuma sai mu kame harsunan mu daga kutsawa cikin wannan fitina. Mun gane Allah ya sa sanda aka yi wannan fitina ba mu nan ko? To yanzu sai mu kare harshen mu tunda takubban mu ba su sha jinin sahabbai ba, to kada harshen mu ya taba mutuncin su. Wannan abin da ya zo cikin wannan littafi kenan, ma ainihin wato ahli sunna wal jama'a ashabul manhaj al asil wa sirat al mustaqim na ad-doktor Umar Suleiman Ashqar a cikin shafi na 53 zuwa 54. Bayan wannan malami kuma sai mu sake gangarowa zuwa dai malaman da suke rayuwa a yanzu. Wannan malami daga ƙasar Sham kenan, yanzu kuma sai daga diyaru Saudiya, diyaru tauhidi, sai kuma ƙasashen Saudi Arabia, ƙasar tauhidi. Gashi wannan malami shi kuma yana ɗaya daga cikin limaman masallacin Ka'aba hurmi, Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymin. A cikin wannan littafi na shiga shi Majmu'u Fatawa wa Rasail Fada'il Sheikh Fadilatu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin a cikin mujalladi na 3. Wannan littafi nashi shine dai dan ƙarami da aka sa wa aqidatu ahli sunna wal jama'a. To gashi daga ciki za mu karanta, ice wa nu'minu bi anna khayra hadhihi al-umma as-sahaba. Mu ahli sunna mun yi imani da cewa mafi alherin wannan al'umma su ne sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama, summa tabi'una, sa'an nan sai tabi'ai, summa tabi'uhum, sa'an nan sai waɗanda suka biyo bayan su. Malam ya ci gaba da cewa wa na'taqidu anna ma jara baina sahaba radiyallahu anhum min al-fitan faqad sadara an ta'wilin ijtahadu fihi. Yace mu a wurin mu muna kudurta cewa duk fitintunu da suka faru tsakanin sahabbai sun faru ne saboda wani ta'awili da suka yi da kuma ƙoƙarin gano abin da yake daidai. Faman kana minhum musiban kana lahu ajrani, wanda ya dace daga cikin su waɗannan sahabbai to yana cikin aqidar mu za mu ce yana da lada biyu. Wa man kana minhum mukhti'an falahu ajrun wahidun, wanda ko ya zama mai kuskure ne to za a ce yana da lada guda. Hadisi ya zo akan haka cikin sahihul Bukhari. Wa khatu'uhu maghfurun lahu, kuskuren shi kuma sai a ce an gafarta mishi. Aqidar mu kenan. Shi yasa a wurin mu babu wani sahabi wanda yake fasiki balle a ce ya zama kafiri. Dukkan sahabbai din mu'minai ne, matansu da mazansu, sai dai a ce wane yafi wane daraja saboda annabi ya ce wane yafi wane daraja din. Wa nara annahu yajibu an nakuffa an masawi'ina, ya ce muna ganin wajabcin an masawi'ihim, muna ganin wajabcin a kame baki daga munanan abubuwan da suka faru a tsakaninsu. Fala nadhkuruhum illa bima yastahiquna bihi min as-sana'il jamili. Sahabban annabi ba a ambatan su sai da abin da suka cancanta na yabo kyakkyawa. Wa an nutahhira qulubana min al-ghill wal hiqd ala ahadin minhum, kuma wajibi ne mu tsarkake zukatanmu daga wata keta da wata kiyayya da ke ainihin zukatan mutane. To sahabban annabi mu cire wannan kiyayya tsakaninmu da su.
Liqaulihi ta'ala fihim, saboda Allah ya faɗi game da sahabbai ya ce: la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Wannan aya ta zo a cikin Suratul Hadid aya ta 10. Allah madaukakin sarki ya ce waɗanda suka ciyar da dukiya daga cikin ku sahabbai kafin a yi sulhun Hudaybiya kuma suka yi yaƙi, to darajar su ba za ta daidai da waɗanda ainihin suka yi yaƙi suka ciyar da dukiyarsu bayan wannan sulhi na Hudaybiya ba. Allah madaukakin sarki ya ce waɗanda suka ainihin wato yi addinin musulunci da yaƙi da ciyarwa kafin sulhun Hudaybiya, ladan su da darajar su tafi waɗanda suka zo a bayan su girma. Mun fahimci wannan ko? Amma sai Allah madaukakin sarki ya ce kowanne daga cikin su Allah ya mishi tattalin aljanna. Sahabbai din Allah ya ce kowanne musu tattalin aljanna, da waɗanda darajar su take can sama da waɗanda darajar su take ƙasa, dukkan su Allah ya musu tattalin aljanna. Wa qala ta'ala fina, to abin da Allah ya faɗi kenan game da su sahabbai. Game da mu kuma da muka zo bayan su sai Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Abinda Allah madaukakin sarki ya faɗi kenan a cikin Alqur'ani, Suratul Hashr aya ta 10. To a takaitan takaitawa abin da ainihin malamai kenan suka faɗi dangane da waɗanda za a kawo dangane da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka yana cikin aqidar mu, muna ƙaunar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, mune musu addu'a Allah ya gafarta musu, Allah ya yarda da su, kuma muna fatan Allah ya haɗa mu da su a cikin aljannar Firdausi. Mun fahimci wannan ko? To an taɓa zuwa aka yi wa Ibnu Taymiyya tambaya game da ainihin aqidar shi, wai mecece aqidar shi? To shine za mu rufe waɗannan bayanai game da wannan bayani da Ibnu Taymiyya ya. Ibnu Taymiyya Allah ya mishi fasaha kowane fanni na duniyar ilimi, shi yasa da ya tashi ba da jawabi a waƙe ya ba da wannan amsa. Yace: ya sa'ili an mazhabi wa aqidati, ruziqa al-huda man lil hidayati yas'alu, isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yansani anhu wa la yatabaddalu, hubbu as-sahabatu kullihim li madhhabu wa mawaddati al-qurba biha atawassalu, wa likullihim qadrun wa fadlun sati'u, lakinnama as-siddiq minhum afdalu, وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو القديم المنزل، وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول، وأرد عهدتها إلى نقالها وأصونها من كل ما يتخيل، قبح لمن نبذ القرآن وراءه وإذا استدل يقول قال الأخطل، والمؤمنون يرون حقا ربهم وإلى السماء بغير كيف ينزل، وأقر بالميزان والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل، وكذا الصراط يمد فوق جهنم فموحد ناج وآخر مهمل، والنار يصلاها الشقي بحكمة، وكذا التقي إلى الجنان سيدخل، ولكل حي آقل في قبره عمل يقارنه هناك ويسأل. هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل، فإن اتبعت سبيلهم فموفق وإن ابتدعت فما عليك مؤول. Abinda Ibn Taymiyya ya faɗi kenan. Wai zuwa suka ce wai kai mecece mazhabarka, mecece aqidarka? Saboda salafiya ba sa bin wata mazhaba cikin mazhabobi da aka sani ya ce ita ce mazhabar shi, amma suna da mazhaba su Ahlus sunna as-salafiyya, ita ce ne, ita ce mazhabin Alqur'ani da sunna. Amma su ce mu Malikawa ne, muna nan akan Malikiya za mu mutu, a'a, ba Ahlus sunna. Duk wanda ka je haka dan bid'a ne. Mun fahimci wannan? Saboda Imamu Malik wace mazhaba ya bi? Ba yana da malamai ba? Abdurrahman, Rabi'atul Ra'ayi, Sa'id ibn al-Musayyib da sauransu. Ka taba jin ya ce sunan mazhabi na Sa'idiyya? A to shi Imam Malik wace mazhabi ya bi? Mazhabin qala Allahu qala rasuluhu. Mun fahimta? To saboda haka mu Ahlus sunna muna da mazhaba, amma ba mu ce mazhabar wana ba, mu mazhabar mu ita ce mazhabar Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimci wannan da kyau ko? Saboda haka aka tambaye Ibn Taymiyya, wai kai wace mazhaba kake bi, kuma kai mai ce aqidar ka? Saboda ibn yadda kuka ji muke da'awa haka Ibn Taymiyya yake, aji ya taba yan dariqa, aji ya taba yan Shi'a, masu yin bid'a cikin yan izalan Ahlus sunna ma Ibn Taymiyya bai ƙyale su, kowa taba yake. Sai aka ce to wai kai wane ne kai? Kai wace irin aqida ce da kai? To tunda kowa ka ce ga magana, to shine sai ce ya sa'ili an mazhabi wa aqidati, Ya kai mai tambaya game da mazhabina da kuma aqidata, ruziqal huda man lil hidayati yas'alu, wanda duk ke fatan Allah ya shiryar da shi, to mu ma mu ne mishi fatan Allah ya shiryar da shi din. Isma kalama muhaqqiqin fi qawlihi, ya ce ka saurara ka ji maganar gaskiya daga bakin wanda ka tambaya. Duk duniya wanda baka tambaya game da aqida ta zai warkar da kai ne? To amma saurara ka ji daga bakina, la yansani anhu wa la yatabaddalu, ya ce ba zan rage ba, ba zan ƙara ba, ba zan canza ba, yadda take a zuciyata haka zan gaya maka. Kalma ta farko sai Ibn Taymiyya ya ce hubbu sahabati kullihim li madhhabu, mazhabi na game da sahabbai shine ni ina son dukkan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimci wannan? Wa mawaddatul qurba biha atawassalu, kuma ni ina ƙaunar 'yan gidan ma'aiki, har ma ina roƙon Allah saboda ƙaunar da nake wa 'yan gidan ma'aiki Allah ya saka na aljanna. Ma'ana Ibnu Taymiyya ba dan Shi'a ba ne don yana ƙaunar sahabbai gaba ɗaya. Ibnu Taymiyya ba nasibi ba ne, nawasib su ne waɗanda su kuma ba sa son 'yan gidan ma'aiki. To Ibnu Taymiyya shi Ahlus sunna ne, yana ƙaunar sahabbai gaba ɗaya, yana ƙaunar 'yan ɗakin ma'aiki gaba ɗaya. Yace wali kullihim qadrun wa fadlun sati'u, ya ce kuma yana cikin aqida ta ni Ibnu Taymiyya cewa kowane sahabi yana da daraja da gwargwadon tashi falalar da ma'aiki ya bayyana. Lakin na masiddiqu minhum afdalu, sai ce sai dai in an tattara duk gaba ɗaya to Abubakar Siddiq ya fi su falala. Aqida ta kenan. Wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu fa huwa al-qadim al-munzalu, game da alqur'ani kuma da ayoyin shi ina cewa alqur'ani baki ɗayan shi da ayoyin shi Allah madaukakin sarki shine ya saukar da shi tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, na yadda da shi. Wa jami'u ayati sifati umirruha, Ibn Taymiyya yake dukkan ayoyi masu magana akan siffa Allah ina tabbatar da su haqqan kama naqala tirazul awwalu, kamar yadda sahabbai suka ciro su, kamar yadda Annabi ya karantar da sahabbai, ni ma haka na yadda da waɗannan ayoyi. Ma'ana Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Allah mai rahama ya daidaito akan al'arshi. To ni aqida ta shine Allah din ya daidaito akan al'arshi kamar yadda Allah ya faɗi. Ba zan ce a'a Allah yana ko ina da zatin shi ba, a'a aqidar mu ita ce Allah yana sama kuma guda ɗaya ne a saman al'arshi, amma ilimin shi ya ishi ko ina. Wannan ita ce aqida kawai. Duk aqidar da ta saba haka, a ce Allah na gabas, yana yamma, yana kudu, yana arewa, yana sama, yana ƙasa da zatin shi, wannan aqidar maguzawa ce waɗanda suke kasa Allah. Ma'ana Allah na sama da zatin shi, Allah na ƙasa da zatin shi, ya zama biyu kenan. Allah na gabas da zatin shi, yana yamma da zatin shi. A'a Allah guda ɗaya ne kuma ya daidaito a saman al'arshi, ko ina kuma ilimin shi ya kai haka. Wannan aqida ai tana cikin risala, amma me yasa kuka ƙetare ta kuka je kuka ɗibo aqidar maguzawa? Sai an dawo magana furu'a kuma sai ku ce ku malikiya ne. Dama haka mai Iba'atud Dijinna ya ce wai a wajen aqida ka zama ba ash'ari, a wajen mazhabi ka zama wa, ka zama ainihin ba maliki, a wajen suluki kuma ɗariƙa wai ka bi Junaidu. Kaga duk baki ɗaya an kwashe ka daga gaban manzon Allah kenan. Ba inda aka ce a wajen ka zaka bi Muhammadu, nan ka bi Ash'ari, Ash'ariya kuma ɓatacciya, nan kuma aka ce ka bi Malikiya, nan kuma aka ce shikenan ka bi Junaidu. To manzon Allah fa shi sai ya tsaya gefe guda, kai ba za ka bi shi ba kenan ko? To wallahi sun kai ka sun baro ka, sun yi maka cikin da bai da uba. To dan haka ayoyi masu magana siffofin Allah mun yarda da su, cewa yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah yana saman hannunsu, mun yarda Allah na da hannu. Mun fahimci wannan? To duk wata aya da ta zo Ibnu Taymiyya ya ce muna tabbatar da ita yadda take. Wa aruddu uhdataha ila nuqaliha wa asunuha min kulli ma yutakhayyalu. Yace wannan aya duk yadda ta zo, in na ji wani tunani zai zo mini wanda zai lalata ta, sai in ce na mai da al'amarin zuwa ga Allah, amma ba zan karyata ba, ba zan ta'awili ba, ba zan ce siffa Allah siffa kaza ba ce, a'a yadda Allah ya faɗi na tsaya a nan. Ibn Taymiyya ya ce qubhul liman nabadha alqur'ana wara'ahu, Allah ya munana wa wanda ya wurgar da alqur'ani bayan shi. Wa idza istadalla yaqulu qala al-akhtalu, idan aka kafa mishi hujja da ai qur'ani ya ce kaza, shi kuma sai ya ce ai al-akhtalu ya ce. Al-akhtal wani mawaki ne cikin mawakan Larabawa. To kai nan kana kafa mai hujja Allah ya ce kaza, wai shi kuma sai ya ce a baka ji abin da akhtal ya ce ba, ana magana Allah yake magana wani akhtal. Mun fahimci wannan. Wal mu'minuna yarawna haqqan rabbahum, Ibnu Taymiyya ya ce yana cikin aqidata cewa tabbas mu'minai za su ga ubangijinsu. Wa ila sama'i bighairi kaifin yanzilu, kuma yana cikin aqidata cewa Allah yana sakkowa a ƙarshen dare. Bukhari ya ruwaito hadisi sahihi da sauran malamai cewa Allah yana sauka a ƙarshen dare, yana cewa mai buƙata ya faɗa a biya mai, mai wata addu'a ya faɗa za a karɓa mishi.
Ma'aikin Allah ya faɗi wannan, to mun yadda cewa Allah yana sauka. Ba mu da aƙida irin ta masu cewa a'a, wai rahama shi ce ke sauka ko albarka shi ce ke sauka. Sai su ce to in ka ce yana sauka, to kana nufin an baro al'arshi ba komai kenan? In Allah ya sako ya baro al'arshin ba komai kenan? Sai su ce tunda kun ce Allah yana kan al'arshi, to kun ce yana sakowa kuma ƙarshen dare, to kuna nufin ya baro al'arshin kenan? Kuma asubahin Najeriya daban da asubahin Ingila, asubahin Ingila daban da asubahin Jamus, asubahin Jamus daban da ta Saudi Arabia. To wace asubahin Allah yake sakowa ko karkasuwa yake yi? To Ibnu Taymiyya yana da amsar wannan, yana da littafi za mu zo da shi, ita ce fakara ta gaba da za mu tashi cikin karatun al-Ibana. Duk waɗannan tambayoyin da makamantansu za mu warware su insha Allah. Yana da littafi sunan shi Sharhu Hadithun Nuzul. Akan wannan hadisin Ibnu Taymiyya ya sun tune na mujalladi haka, sharhi kawai ake yi. Duk wani abu sai ya ce minti kaza kaza kaza, sai da ya warware matsalar gaba ɗaya. Ka ce agogon duk duniyar nan akan Ibnu Taymiyya yake, saboda ilimin sanin hay'a, ilimin sanin ilimin agogo da yanayi. Mun fahimci wannan da kyau jama'a? To kun ji malaman ahli sunna haka suke tashi su karatu yadda duk wata matsala in aka zo za su iya ba da amsa akan ta. Amma duk matsala in aka zo sai ku dariya, ku ce kai rabu da waɗannan sakararru ne, sakararru ne suke muku dameji, suna ɓatar da mutane, suna ɓata tunanin mutane, sai ku ce sakararru. Yadda suka saka shubuhar ne Allah ya ce bal naqdhifu bil haqqi alal batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Idan aka saka mutane ƙarya, ku sai ku sako gaskiya ta goge wannan. Amma an ce ai yan shi'a suna lalata tunanin mutane, sai ka ce kada Allah ka bar waɗannan suna da galaba ne. Haka ake wa ahlus yan shi'a raddi. Da haka kuka sadaukar da mutane aka je aka yi tabbatar da su, sunnar ma ba ku santa ba, sai kuka zo kuka bari ku batar da mutane, yan shi'a su batar, yan ɗariƙa su batar, gwamnati ta batar. Shikenan sai talaka suka waye gari, shikenan rayuwarsu tana cikin haɗari. A gidan rediyo duk wanda aka san ra'ayin shi ba zai goyi bayan gwamnati ba, ba a saka karatun shi. Mun fahimci wannan da kyau? Haka aka waye gari yanzu a wasu ƙasashe na duniyar musulunci fa huɗu ba sai daga fadar sarki za a yota. Don haka sai ga malami balarabe zai iya huɗu ba da ka, amma dole ya riƙe a takarda, saboda kawai abubuwan da ake so kawai ya faɗi zai faɗi. Sai a zo ana yin wata matacciyar huɗu ba, sai ka ji gaba ɗaya wannan huɗu ba ba ita ce ta dace da zamani ba. Ku yi sadaka, ku yi layya, ku yi zakka, wannan a zaure ake wannan karatun. Mun fahimci wannan? A aje wannan ba huɗu ba bace, a zo a wayarwa da musulmi kai game da current affairs, harkoki da ke kai da komowa a yanzu a duniyar musulunci, kowa ya tashi a cikin sani da ilimi. Haka ake huɗu ba. Amma huɗu ba shikenan, huɗu da aka rubuta shekara 200 kun ɗauko ta kun zo kuna karanta a mutane, sai za ku ga kuna karanta Allah yake sa zuciyarku ta kware ku ta tari, karatun baya yiwuwa. Ayyuhan nas, sai ka ji liman kamar zai mutu. Ayyuhan nas usikum wa nafsi bi taqwallahi azza wa jalla. Sai ka ji ya hau tari, sai ya tsaya, shikenan. Shine to irin wannan huɗu ba mai ta tsina na mutane, ba abin da ta tsina na mutane. Allah ya kiyaye. To shine sai yake cewa wa uqirru bil mizani wal hawd alladhi arju bi anni min huriyan anhalu. Ibn Taymiyya ya ce ni Ibn Taymiyya na yadda da mizani na auna ayyuka, na yadda da tafkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kuma ina fatan zan sha wannan tafki in sha in koshi, in Allah ya so sai ka sha wannan tafki Ibn Taymiyya hadda mu. Wa kadha siratu yumaddu fawqa jahannami. Ibn Taymiyya ya ce na yadda da siradi, Allah zai kawo shi ya dora shi a saman wutar jahannama. Fa muwahhidun najin wa akhar muhmalu, wanda duk yake da tauhidi zai ƙetare kan wannan siradi, wanda duk bai da tauhidi zai fada cikin wuta. Wannan aqida ta kenan. Yace wan naru yasla hashaqiyyu bi hikmatin, ya ce wuta kuma duk wanda ya saba wa Allah to zai shige ta, wannan kuma hikima Allah ce. Allah ya halitta kuma ya saka wasu a wuta ya saka wasu a aljanna, to na yadda da haka. Sai yake cewa wa kadha taqiyyu ila aljinani sayadkhulu, haka kuma duk wanda ke tsoron Allah zai shiga aljanna, aqida ta kenan. Wa likulli hayyin aqilin fi qabrihi, Ibn Taymiyya ya ce kuma duk wani mai rai da ya rayu cikin ran shi da lafiyar shi da hankalin shi, to in ya je kabari amalun yuqarinuhu hunaka wa yus'alu, za a yi mishi tambaya akan kabari. Ma'ana Ibn Taymiyya ya yarda da cewa tambaya akan a kabari da azaba da ni'imar kabari gaskiya ce. Ƙarshe sai Ibn Taymiyya ya ce haza atiqadu Shafi'i wa Malik, wannan ita ce aqidar Imam Shafi'i, ita ce aqidar Malik. Wa Abu Hanifata, ya ce kuma ita ce aqidar Abu Hanifa. Thumma Ahmad yunqalu, ya ce irin ta aka ciro daga Imam Ahmad, duk aqidar su kenan. Fa in ittaba'ta sabilahum famuwaffaqun, Idan ka bi wannan aqidar ta Imam Shafi'i da Malik da Abu Hanifa da Ahmad, to kai kayi gamdakatar, ka dace. Wa in ibtada'ata, idan kuwa ka kawo aqida ta bid'a, fama alayka mu'awwalu, wallahi baka da makoma gobe kiyama. To abin da Ibn Taymiyyah ya faɗi kenan. To duk abin da za su ce muku game da Ibn Taymiyyah sai ku ce ƙarya su ta sha ƙarya. Duk matsalar da suka yi wa Ibn Taymiyyah sharri, Allah ya sa Ibn Taymiyyah ya yi rubutu a kanta. Mun fahimci wannan da kyau ko? Kuma mu muna nan da littafin, Allah ya mallaka mana, alhamdulillahi rabbil alamina. An gane wannan? To wannan game da ainihin abin da ya shafi falala ta su sahabbai din kenan. Sai alƙawarin da muka yi cewa za mu kawo cikin waɗannan sahabbai guda 10, kowanne za mu kawo takaitaccen tarihin shi. Don haka sai mu fara da Sayyidina Abubakar Siddiq. Sunan shi Abdullahi ibn Usman ibn Amir min Bani Tamim ibn Murra ibn Ka'ab. Sunan Sayyidina Abubakar Abdullahi, sunan kuma ainihin wannan laƙabi nashi As-Siddiq. Dalilin sa mishi wannan laƙabi As-Siddiq shine lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi Isra'i da Mi'raji, Annabi ya dawo sai ba da labarin cewa a daren jiya Allah ya ɗauke ni ya je Baitul Maqdis da ni, kuma an je sama ta bakwai, an yi kaza, an yi kaza. Sai suka ce kai, wannan magana ba za a yadda da ita ba. Sai aka sheka da gudu wurin Abubakar, har wasu musulmi lokacin sai da suka yi ridda, suka ce gaskiya ƙaryan nan da ake ce mana Muhammadu maƙaryaci ne, yau dai mun gane. Sai suka yi ridda. Sai za muka ce in ka shigo cikin mu kaɗan rinka yin nesa nesa kaɗan, ka bari imanin kai gama dahuwa tukuna. Mun fahimta? Daga ka ji abin da aka faɗi yayi daidai da kai yau wurin karatu, ka yo gaba gaba, me yiwa gobe a faɗi wanda ya bata maka rai, bari tukuna can daga bakin dogon imanin ka ya gama dahuwa, to in kayo shi ciki shikenan kayo. Mun fahimci wannan da kyau ku? Dan kar ka zo kana zama murtaddi. To shi yasa sai suka sheka da gudu, har musulmi fa wasu suka yarda, ya Ababakar, yau ka ji abin da mutumin naka ya faɗi. Abubakar ya ce in dai ya faɗi haka ba ƙarya kuka yi mai bai ce wallahi na yarda. Ya ce kai zan iya gasgata shi ma a lokaci mafi ƙaranci ƙasa da haka. Yace da a ce za mu zan muna tsaye da ni da shi, ya rintsa idon shi haka ya buɗe ya ce an yi wannan, ya ce zan yarda. Tun da na yarda shi manzo Allah ne, kuma me ya rage? Ba ma'anar imani da ma'aiki din kenan ba. Shi yasa kowa sai da ya jayayya, amma banda Abubakar. Suna zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ya Ababakar, tun da muke da kai na taɓa maka ƙarya? Yace ko ɗaya. Yace in nace Allah ne ya aiko ni zaka yadda? Yace na yadda. Wa yake maganar musu tare da Abubakar? To Abubakar Siddiq kenan. Sa'annan Abubakar Siddiq yana da dangantakar jini da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sun haɗu ta wajen wani kaka nashi mai suna Murra ɗan Ka'ab. Wannan kaka na Annabi sallallahu alaihi wasallama sun haɗu da ainihin jinin Sayyidina Abubakar shi ma. Awwalu man amana bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama min ar-rijal, shine farko cikin maza da ya imani da ma'aiki. Wa sahibuhu fil hijra, Abubakar shine abokin Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen hijira. Wa na'ibuhu fi salati wal hajji, kuma shine na'ibin ma'aiki a wajen sallah da wajen aikin hajji. In za a tafi aikin hajji, duk zaman da aka yi a Madina sai Annabi ya ce wa Abubakar ka wakilci mutane, kai ne amirul hajji a tafi. Har sai da Allah ya kawo shekara ta 10 bayan hijira da Annabi zai samu zuwa, sannan ya karɓi ya zama shine shugaba. Amma duk tafiyar da za a yi sai ya ce Abubakar ne amirul hajji. Amma duk da haka yan shi'a duk wai baki ɗaya babu wai tsinanne irin wannan Abubakar din. Kuma gobe sai a ce ana ƙaunar ma'aiki, mu muna ƙaunar manzo. Da aka zagi manzo waye ya tashi ya magana? Ba yaudara ba ce? To shi ne tambihin da muka yi wa ahlin sunna. To sai aka yi rashin sa'a sai malaman su suka gigice saboda sun saka kiyayya game da mu a cikin zuciyarsu. Muka ce dan menene in an yi wani abin kazar kazar ba za a tashi a hoɓɓasa ba, sai a kwanta, sai yan shi'a sun yi, sai gobe kuma su zo suna gori da aka yi kaza suwa suka yi kaza. Su kuma mutanen ƙasar mu kwakwalwarsu ba abin da ke cikin ta sai majina, ba za fahimta yadda gaskiya take. To su waye suka yi kaza? Eh, su wane ne? To sai ka ji katan jahili ya ce shi ma dan shi'a ne, bai san abin da ke ciki ba ne. To shi yasa zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama aka yi nan da nan sai a samu ahli sunna sai a miƙe sai a je a aiki. Wata jarida ce ta zagi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, nan da nan shugaba ya fito ya ce a je a kama editanta a yanka shi, a babbake gidan jarida, a yi kaza a yi kaza. Gobe za a yi mutane wani alfahari. To amma sai ku kwanta ku ba ku komai ba, kuma in suka yi madadin ku ja bakin ku ku shiru mana, ba za ku shiru ba, sai kuma ku bayyana maitar ku a sarari. Ku abin da ya kamata ku yi ba ku yi ba, su kuma sun yi, to ku zauna ba yabo ba fallasa mana.
Tunda ba za ku yabe su ba dan su 'yan Shi'a ne, to a zauna kuma a yi shiru mana. A sai kuma a zo ana suka, har sai a wayi gari kun haɗe kai da arnan Kiristoci masu ganin aibin yin wannan abu da aka yi, kuma shi ya dace da ayi din. Kuma ka'ida a wurin aqida ahli sunna shine duk wanda ya abu mai kyau, to a ce wannan abun nashi mai kyau ne ko da shi dan banza ne. Haka aqidar mu take. Amma shi mugu, aikin da ya kyakkyawa ai kwandam ɗin shi da shi da aikin shi, to kun yi zalunci, Allah ba zai ɗaukaka ku ba. Hadisi na nan cikin ainihin Bukhari da Muslim ai game da Abu Huraira da shaidan ko Annabi ya ce sadaqaka wa huwa kadhubun. Gaskiya shaidan ya gaya maka cewa Ayatul Kursi na maganin shaidanu, amma shi makaryaci ne. Da irin wannan aqidar taku Annabi yake da ita muguwa, da sai zo ya ce ƙarya ne da shi da abin da ya faɗi. Annabi ya ƙaryata Ayatul Kursi, hashahu Allahu an zalika, Allah ya tsare shi. Mun fahimci wannan da kyau ko? To abin da ya kamata kenan. Amma bai kamata sai a bari ko menene sai a zauna har sai a zo a samu saɓani a cikin malamai da shugabannin Ahlus sunna, wannan ya ce a je a yi kaza, sai wannan ya ce kada a yi, sai ku zo ku yi tawa kanku warwara. Wannan ya ce a je a yi, wannan ya ce kada a yi, wannan ya ce a je a yi, wannan ya ce kada a yi. Duk ba komai ya kawo haka ba, rashin fahimtar manhajin salaf ne, manhajin Ahlus sunna wal jama'a. In ba haka ba dole ne a rinka magana da baki ɗaya, kuma magana wadda take ta daidai. Mun fahimci wannan da kyau ko? In an yi magana jihadi ba ku san a yi magana jihadi, in an yi magana gwamnati ba ku san a yi magana gwamnati. An zo an ce to za a kafa siyasa, to Ahlus sunna za su kafa siyasa, kuka ce a'a, to yaushe za a yi gyara kenan? Kar a yi jihadi, kar a yi magana akan gwamnati, kuma ba za a shiga a yi siyasa ta musulunci ba, to yaushe za a yi gyara kenan? To mu manufar mu ba kawai kakkaɓa ɗariƙa ba, kakkaɓa ɗariƙa ɗaya ne daga cikin ƙananan matsalolin da aka tasa a gaba, kuma tuni za a kakkaɓe su waɗannan, tunda dama magana suke babu Allah ya ce Annabi ya ce, hayaniyan mafarki ne da bankaura. Mun fahimta? To amma musulmi so suke sai sun samu gwamnati a hannunsu. Mun fahimta? Gwamnati sai musulmi sun same ta a hannunsu. Mu wannan ita ce irin tamu izala. Ba mu cewa ba mu son gwamnati, muna son gwamnati, lallai muna son gwamnati ta musulunci. Ko dai waɗannan Allah ya gyara mana su, mun fi musu fatan haka, su kafa gwamnatin Islama, wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan ba zai gagara Allah ba, Allah zai iya gyara su. Ko kuma Allah bai nufe su da gyara ba, Allah mu kuma ya karfafe mu kamar yadda ya karfafe su Abdullahi Gwandu da Shehu Dan Fodiyo, su tashi suka tashi suka yi jihadi, mu ma mu tashi mu jihadi a kansu, a karɓe wannan kujerar da suke kwalamarta, a zo a kafa gwamnatin musulunci. Wai wannan kalma har musulmi sun waye gari ba su son su jita, sai suna tsoron kada a kama su. Kafin ka shiga kurkuku Annabi Yusuf ya shiga. Idan kai imami ne cikin a'imma na ahli sunna, kafin ka shiga Ibnu Taymiyya ya shiga, a kurkuku Ibnu Taymiyya ya mutu. Amma ka ji abin da yake yadawa, sunna yake yada, yana da fatawa kawai, malam ne kaza ya ce kaza, fatawa kawai aka tattara mujalladi 37. Akwai wanda aka tattara mujalladi 5 yanzu. To amma Ibnu Taymiyya fatawa kawai, ala gafata malam kaza ya halatta, sai da aka tattara mujalladi 37, amma a kurkuku ya rasu. Ma kai kana tsoron kurkuku, duk abin da za a je a yi maka a kurkuku an yi wani malami na Ahlus sunna, to me kake tsoro? Ai mu ba mu san tashin hankali, dama wa yake na san tashin hankali? To amma ba mu san tashin hankali, muna san cin mutunci kenan. Sai a zauna a ciwa addinin Allah mutunci, a ciwa addinin Allah mutunci. Waɗannan ƴan Shi'a mayaudara sai su tashi, sai su je sai su hoɓɓasa, sai su dawo suna cewa ai su suka yi, ai su suka yi. Ku kuma ba ku yi ba, kuma wajibi ne a kanku. Ibnu Taymiyya hatta gidan giya ya rushe a ƙasar su Dimashqa. Mun gidajen giya, gidajen karuwa, duk Ibnu Taymiyya ya rushe. Me yasa? An tashi an karantar da mutane addini. To ku ba ku karantar da addini ba. In an karantar ku ce ba haka ba, in an tashi ba ya hoɓɓasa ku ce ba haka ba. Wai ta yan broken, which one you dey? Mun fahimci wannan da kyau. Allah ya shiryar da mu. Za mu kwana nan insha Allah ta'ala, sai mako na sama mun zo za mu ɗauko tarihin waɗannan sahabbai su Abubakar da Umar, sa'annan ƙarshe za mu da sauran waɗannan guda 10, sa'annan za mu zo ƙarshe za mu magana akan hukuncin zagin sahabbai.